Farkon mafaɗi annabi tataccen masani, sha makurar wahayi ubangidana annabi ne maulana. Duk farkon lamari Allahu kai zan sa wutiri, fara shiga aikin da zan yi ƙarin ƙadari, ba dan halin ba a bani dan farkon zikiri. Limamin masana Almustapha ƙofar masana maulana.
Da su ma sun yi haƙuri da abun da za su gani wanda suke ganin wato ya kamata ya fi abun da suka gani, wanda har ya kai ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun zo a sabon buhu in tsallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin zuwa ƙarshe. So mazmunin wannan maganan abin da yake nufi cewa a cikin zamantakewa ta aure akwai saɓani. Don haka idan an yi saɓanin akan koma farudduhu ila Allah wa rasul. Ya kai ango, idan an yi saɓani da abokiyar zama, abu na farko a koma a Ƙur'ani, abu na biyu a kwaikwayi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zamantakewa da su. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, a yi rayuwa da su bil ma'ruf, da kyautatawa, da kyautatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi a iyalinsa, ya ce kuma ni ne mafi alkhairi a cikin iyali na. Ma'ana alaihi salatu wassalam shine al-muallimul awwal wanda za mu kwaikwayi yadda yake yi mu'amala da matansa. Ya kai mai girma ango, Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama ka a yau, kamar yadda mai gabatarwa ya ce mun taru don mu taya ka murnar cika rabin addinin ka, hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ka sani a Alqur'ani Allah ya faɗi alkawali kala biyu kuma mai nauyin girma iri guda. Alkawalin farko shine alkawalin annabawa da bambancin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, sai ce wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Mithaqan ghaliza ɗin nan yana can a cikin suratu Ali Imran. A aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqararna. To abun mamaki, banda wani alƙawalin fa, sai alƙawalin da Allah ya ce mata suna ɗauka tsakaninsu da mazaje, inda ya ce la yahillu lakum an tarithu nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa 'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Idan matarka ta saba maka, wato farkon abin da zaka yi tunani, kamar yadda wani malami, ina jin Imamu Sha'arawi ne, da yana fassara wa ashiruhunna bil ma'ruf, yace ka tuno wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, cewa a cikin zamantakewan ku da Allah in fushi ya ɗebe ka, ka rabu da ita, ka rasa wani alkhairi mai girma. Sannan a gaba yace wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, yace ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Mahallu shahid shine wa akhadna minkum mithaqan galiza. Ka jifa alƙawalin annabawa da manzon Allah ya ce mithaqan galiza, alƙawalin mace da ta ɗauka ta bar gidansu. Ku ji, an haife ta mafi soyuwar iya ga iyaye mafi yawa ƙananan yara mata, aka yaye ta, ta girma, ta isa aiki, balaga ma'ahu sa'aya ko ta isa ta yi aiki wa mahaifiyarta, kila tana ban mata sanwa ta yi da share gida da duk wasu ayyuka muhimmai, amma sai a wanke ta, a shafa mata turare, a wanke ta da lalle, a haɗa ta da iyayenta, ana kuka za a rabu da ita, a kai ta gidanka gaba ɗaya ka cokam. Kuma wa akhadna minkum misaqan galiza shine wai da babanta zai kira ta a waya yana son ganin ta, sai ta nemi izinin ka sannan ta tafi. To ya kai ango, ka ji tsoron Allah cewa an ɗauko mutum guda da aka samar wahanan ala wahani aka baka gaba ɗaya, kuma sai da aka tara shaidu cewa ku shaida mun bashi wanci, mun bashi wanci, an hannunta maka ita baki ɗaya, ta zama mallakinka. Ai ko yan kidnapping ne yanzu an taɓa yin karɓo wani miliyan 100, miliyan 100 aka karɓo wani.
Baya bayan nan suka ji girman ɗan adam, an dunkule shi wanke, an kawo kayan bacci da kayan amfani na abinci da komai an hannunta maka. Ya kai ango, ka ji tsoron Allah, ka sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dora maka haƙuri da ita, da kyautata mata, da girmama ta, girmama iyayenta, yi mata alkhairi lokaci bayan lokaci. Kuma don Allah kar ka zama mai keta. Da yawan yanzu mazaje suna da keta cikin matansu. Ba mu fiye taimakon matanmu cikin gudanar da rayuwa ba. Ya sana'a nan, ɗan karatu nan na addini, na zamani, da kuma wato abinda Sayyida Aisha radiyallahu anha ta ce, tahadu tahabu, ta ce ku riƙa yin hadiya sai ku samu soyayya sosai. Wata tsohuwa tana yi wa yarta wato ba ta shawara, ta ce ke har mijin ma kira shi in ba shi shawara, ta ce ka riƙa mallakan zukatansu da alkhairi, ka riƙa mallakan. Yanzu mafi yawan matan mu ba sa sanin samun ne. An tambayi wani mutum da yake zaune da matarsa lafiya lau, matansa har biyu, ya ce wallahi saboda duk abin da ya samu zubewa yake a saman teburi ya kasa su gani, kowace ta ɗauki kasonta, abin da ya rage ya sa aljihu. Amma yanzu mazaje haka muke? Mahaifanmu sanda muka tashi, in sun dawo cikin gari da rana za su yi bacci rana, buɗe hula su yi haka su zube kuɗi. Iyayenmu sai su ɗauki daidai abin da a buƙata, sai su yi amfani da shi, su tashi kuma su yi addu'a su gode musu. Amma yanzu mazaje aljihai gare su har na ɓoye, wani ma cikin Zariya yake sa kuɗin saboda keta, don kar ta san inda yake ajiye kuɗi ta ɗauka. So don Allah ango, ka zama mai alkhairi da kyautatawa wa matarka, sannan ka girmama 'yan uwanta. Sannan ka sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama lauyan mata. Wani ya kawo karan matarsa. To dama Allah ya ce, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Wai ku riƙa danganta ma Allah auren 'ya'ya mata, 'ya'ya matan da idan ma ana husuma ko bayani ba sa iya yi. Idan aka zo karan husuma tsakanin mata da miji, mafi yawa zaka ga mu maza mun fi su baki, an fiye gane maganganunmu. Ƙarshe sai ta fashe da kuka, sai ta fashe da kuka. Da ta yi haka gaban manzo Allah, sai ya kalle ta ya ce, baiwar Allah, ki haƙuri, ana khasimun nisa'i yawmal qiyamah. Ya ce ni ne lauyan mata a ranar tashin kiyama. Ango, lauyan matarka a wurin Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi. In ka cuce ta, ka zalunce ta, ka bi ta baki, ka tauye haƙƙinta, ba ta da inda za ta kai ƙararka banda wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Manzon Allah shi zai yi shaidunta kuma ya kare ta, ce lalle na isar da duk abin da Allah ya ce in isar cikin abin da ya shafi wannan amana. To haka kai ƙoƙari ka kiyaye wannan amanan. Ke kuma amarya, cikin sakan 30 Allah ya baki abu mai tsada, shine aure. Yayan Sayyida Aisha Asma ta roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira tana kawo musu abinci. Ta ce kai mani addu'a Allah ya bani miji na in aure, ina son miji cikin sahabban kai in aure saboda girman aure. Da ya kalle ta sai da ya murmushi, ya ce kin nemi abu babba mai girma wurin Allah, shine mace ta yi aure. So Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama ki da aure, kuma auren duk wanda ya kalle ki ya kalle shi ya san kun dace, kamar cikin ki aka ɗebo shi, kamar cikin ki aka ɗebo shi. Sannan samun aure irin yadda kuka yi yanzu yana da matuƙar wuya ƙwarai. Dan saurayi haka, dan fari karkararre kamar an wanke karas, so wallahi yana da wuya ƙwarai. Wallahi ki riƙe da kyau. Kuma zamani ne na yan TikTok, na yan social media. In kika yi wasa da shi, wallahi zai zama honkon Adamu gare ki, ba Adamu ba. Yaran na yan TikTok wallahi shi su ga su na yan I love you, yan I miss you da sauransu. So ki riƙe shi gangan, ki kula da duk abun da kika san yana so, ki girmama shi. Sannan ki lallaba, kar ki zama mai fitina. Da yawa akan ba da wannan darasin, kuma ya sauka ne ga matan manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Sun zanna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ta faɗi buƙata, wannan ta faɗi, wannan ta faɗi, wannan ta faɗi. Sai na Abubakar ya sallama, sai na Umar ya sallama, bai fito da wuri ba. Sai suka ce bari mu shiga. Ko da suka iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zagaye matan nan, sun zagaye shi, wannan da ce kuɗin kaza, wannan kaza, wannan kaza ne ke so. Ya yi shiru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maraba da su, ya ce wallahi kun ga sunan sun yi ta neman abun bukatoci babu, har abun da ake da shi duk an yi musu. Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce faqama Abubakar ila Aisha, sai na Abubakar ya tashi zai bugi sai da Aisha. Ka ji ba ka ji, zai bugi sai da Aisha.
Sai na Umaru ma ya tashi kan Hafsa, sai Annabi ya tare, ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce in karanta musu in kuntum la turiduna hayatad dunya zuwa ƙarshe. Fata'alaina. To kin ga maka wallahi ƙarshen zamantakewan irin yanzu shine in kika cika bukatoci da yawa ko kuma kika nemi ki daidaita kafaɗa da miji, ƙarshe zai hango wata mai sauƙi. Akwai su, akwai mai sauƙi wanda in ka zo wallahi da recharge card ma kana mallakar ta. Sai ka ji an ce ma ka turo, ba wai sai ka zo da kanka ba, ka turo a tura ma ita, a ɗaura aure a tura. To ki kula da wannan har ƙwarai kuma. Sannan ki sassauta wurin husuma. Idan aka samu husuma tsakaninki da shi, ki koyi walwale matsaloli tsakaninki da shi. Haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku zaman lafiya da zuriya tayyiba. Waɗanda ba su yi aure ba, Allah ya gwada mana sun yi aure. Waɗanda ke da shi, Allah ya ba su abun riƙe shi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Farkon mafaɗi.
Allahumma salli ala
Alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana aure albarka. Dama dai daga zuriya ɗaya ba haka kuma ka sake wa kuma wannan haɗi. Kuma na kan magana su Alhaji Jamilu ko to lalle alal akalla ko ban san komai ba, na san 2017 ne za mu je Makka tare da dokta, aka samu tangarɗa jirgi. Na san gidan da suka kai mu wajen kwana 6 muka yi kafin jirgi. Shekara mai kwana 40 muka yi tare da dokta, saboda mun zo tun daga filin jirgi muka fara Sokoto muka fara. To da aka kai mu gidan su, lalle mun ga irin abubuwan da ake yi, mun gane irin alaƙar da take tsakanin wato ainihin wannan family ɗin. Muka je Maka kuma da mu tare, muka je Madina tare, kuma muka da cikin jirgi tare. To abinda wato ya ji hankali na shine wannan maganar mai girma ango Malam Adam, wajibi ne banda ita kanta duk nauyi da malam ya gaya mana misaƙan galiza, ba wai mata kawai suke da misaƙan galiza ba, shi ma namiji misaƙan galiza ne. Wato wata amana ce mai nauyin da Allah kaɗai sani ga zurfinta wannan mutum ke tsakanin wannan baiwar Allah. Ita ma tana da wannan, domin ita ma ko karama ce tana da wata irin power, tana da wani irin ƙarfi, ƙarfin da in ba ta yi amfani da ƙarfin wajen arziki ta koma wajen tsiya, to mummunan matsala ce. To da muna ga da Aisha radiyallahu anha da Hafsa da suka ɗan yi wa manzo Allah wani haɗin kai akan Mariya, suka ɗan ya zama manzo Allah baya jin daɗi. To sai da Allah ya ce a hirdo su su bari, wallahi Allah baya bari a taɓa manzon Allah. In ko sun ƙi, to za a yaƙe su, kuma rundunar za ta yaƙe su. Fa inna laha maulahu, Allah subhanahu wa ta'ala zai riƙa manzon Allah wajen faɗa da su. Wa Jibrilu, Jibrilu ma na ɓangaren manzon Allah akan yaƙin su biyu, wa salihul mu'minun, su Abubakar da Umar, dukkan sahabbai za su riƙa manzon Allah. Za a yi faɗa da wato Aisha da Hafsa idan sun ci gaba da hankalin manzon Allah. Kai wani mala'ikatu ba da zalika zahir, da duk mala'ikun Allah. To wannan yana nuna mana wato irin ƙarfin da mace take da shi. To wannan ƙarfin idan ta yi amfani da shi wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali, tana da wani irin arzikin da bai da iyaka, har kowa zai ce mata ƙwace mijin. Haka nan kuma idan ba ta yi amfani da shi yadda ya kamata ba, to babbar matsala ce. To abu na ƙarshen da ke son ɗaure da shi, na ji daɗin nasihohi da aka yi, musamman nasiha nan ta wato Dr. Sami, gaskiya ta ja hankali na. Mu duniya muna da magani gabanmu, amma sai mu ke sha. Mu musulmi, mu da muke addinin mu tsarin Allah ne tabaraka wa ta'ala, fitratan lahi allati fatara nas alaiha, tsarin Allah wanda ya halicci mutane daidai da tsarin shi wannan addinin. Da an zo sai a ga mu ne muke saba ma wato shi addinin. Yanzu idan mutum zai je cikin Inyamurai sai ya rasa bajawara, sai wanda mijinta ya mutu da kyar. Idan mutum ya je wajen yan uwan Yarbawa saboda sai ya rasa bajawara. Idan mutum ya je ina ina, amma da an yi nan a cikin Hausa Fulani inda muke da sauran sauransu, to wato abin motoci da kantoci da dafa-dafa da mene da tuna jaurawa da an yi aure da ya mutu, saboda muna kin bin ɗaukar ƙa'idodin da Allah shata mana. To zan faɗe su a gurguje.
Kafin aure ya mutu, na farko Allah, aure abun arziki ne. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, babu tsiya a ciki. Yanzu za a haɗu, an haɗu dubban dubata, an ɗaura aure, an haɗu dubban dubata, ana walima, la samaha Allahu, ba a fata ko da rabuwar maci. To za a rabu ana ba juna haƙuri, ana tausayin juna a hanga, ana ba da kayan arziki wato wanda ya kamata a rabu da shi. Abu guda shida Allah faɗa cewa bai halatta aure mutu sai an dole na matakan. Abu na farko, wa'azi da jan hankali. Kuma kai ma kana iya kira wanda ba ta haƙuri, ba sai kai ba. Idan ka kira wani abokinka ko wani yayanka ko wani wanda dai babu wani magana arziki abin nan, ya zo ya bata haƙuri, ya ja hankali da shi ma wannan wa'azi ne. Fa zuhuna laha bai nuna kai magana wa'azi ne kawai da ayoyi da hadisai da wuta da ba shi ne kada ba. Duk wani jan hankali da zai iya kwantar da hankalin amarya matarka yana cikin babin wa'azi. Abu na biyu, wajibi huna fil mabaji. In yanayi yayi na ƙauracewa, wanda babu lokaci wannan bayanin ƙaurace, amma da fil mabaji, Malam Abdulhamid Kishk yake ta fil mabaji ma wai yana ma ne ma a kan wannan gadon ne kawai, bayan saduwa ɗaya zai yi da ita, amma ba magana ya nisance ta ba ne. Idan ma wannan bai ba, ai magana ɗan bugu bugu ko da wata Allah ba wanda bai jin magana, ba wani magana ba ne a samu wani makami a dinga wato wani bugun mace kamar mutum ya samu jaki. Manzo Allah ya ce duk mutumin kirki baya bugun mata. Idan abun ya wuce wuri, kaga mutum mataki uku kenan zaman lafiya kar aure ya mutu: wa'azi, lallashi, ɗan ƙauracewa, ɗan bugu. Idan wannan ma bai kai ba, to ba magana saki. Abinda an gaba, fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Mutum wato ƙwararre, gogagge, mai hankali, wanda san ciki da waje ɓangaren miji, irin wannan mutum ɓangaren mata, ga mata ga miji, a tattauna matsaloli, Allah ce abin zai warware. Mataki na biyar, in ma har abun bai yi ba, ba magana saki, shine magana sulhi. Wato shi miji yana iya yaye wani haƙƙin da bai kama, wanda haƙƙi na shi ne, amma in ya ci gaba da jayayya a kan shi, aure na iya mutuwa, ya yaye wannan haƙƙin. Ko kuma ita mata, wani haƙƙi nata ne wanda ta cancance shi, amma ta ci gaba da jayayya akan wani, ana sa matsala. Allah ce su yahi. Wa uhdilatil anfusu shuha. Duk da yake ɗan adam akwai son rowa da haƙƙinsa, amma ya yadda ya sacrifice, ya saki wannan haƙƙin, akwai alkhairi. To sai abu na shidda, kuma shi ma don Allah ba a son saki, sai bai faɗa shi saki ba, sai Allah ya ce wa in ya tafarraka, duk gaba ɗaya cikin sura ɗaya, a cikin suratul Nisa'i, Allah ɗauko wannan matakai can ƙarshen ma sai Allah ce to eh an yi wa'azin, an yi lallashin, an yi ƙauracewa, an ɗan buga, an ɗan shiga tsakani, an yi sulhi, duk dai abun yaki. Wa in ya tafarraka, to in ma dai rabuwa za su yi, yughni Allahu kullam min sa'atihi. Idan sun ɗauki wannan mataki, Allah zai wadatar da kowa. To damuwanmu mutanenmu da ba sa wato ainihin wannan mataki. Saboda haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu wannan aure albarka. Iyaye da ƴan uwa da zuwa suka ba da gudunmawa, Allah saka mana kowa da alkhairi, Allah tabbatar da alkhairi a cikin aure. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa mahadarta wannan mazauni mai albarka, ɗaya daga cikin mazaunan da aka haɗu ba don komai ba sai don a raya ɗaya daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce sunnar walima, akan jagorancin masu masaukin baƙi, usurar Sheikh Muhammad Balarabe da sauran baƙi mahadarta baki ɗaya, maza da mata, ina ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, dama mazaunin walima kusan duk abubuwan da ake faɗa ana maimaitawa ne, ana maimaitawa ne saboda nasiha zuwa ga ango da amarya. Alhamdulillah, jawaboban da suka gabata, ko nan aka tsaya, to ya ishi ango da amarya da ma waɗanda suka zo taya ango da amarya fatan alkhairi amfani da abun da aka faɗa ɗin nan tsawon rayuwarsu baki ɗaya. Amma babban abin da nake so in faɗa shine, yanzu ga mu mun haɗu a wannan falo, kowa na ta murna yana annashawa. ‘Yan uwan ango da usra ɗin shi da ‘yan uwan amarya da usra ɗinta, kowa farin ciki ya kai, kuma duk an zama abu guda. To abin da zan kira ango da amarya, Zuwa gare shi shine wannan farin cikin da muke yi yanzu, in sun so ya tabbata zai ci gaba, in kuma sun so ya lalace zai tsaya. Abin da nake nufi nan, tabbatar wannan farin ciki yana hannun ango da amarya lokacin da za a same su kowane lokaci nasu suna mararin juna, sannan suna zaune lafiya, ana soyayyan nan da an kayo tun a waje har cikin gida baki ɗaya. A nan aya na cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra. Allah madaukakin sarki shine ya halicci mutum daga ruwan mani, sai ya sanya shi a rayuwa baki ɗaya. Ba wani ɓangare dangane ne za a hayayyafa, wani lokaci kuma sarakuta za ta shiga, sai zan zuriya na shiga cikin waɗannan, suna shiga cikin waɗannan. To a nan wannan sarakutar, wai malaman Hausa ke cewa wai abin da ake nufi da suruki, wai an surka wannan zuri'a cikin wannan zuri'a. Da haka yanzu usra ɗin Shehu Muhammad Balarabe ta shiga a cikin wannan zuri'a ta amarya. Da haka sun zama abu guda, sun zama 'yan uwan juna. Da haka duk lokacin da aka samu ango da amarya suna zaman lafiya, to babu abin da zai ƙara ma waɗannan zuri'o'i baki ɗaya sai ƙarin danƙon zumunci. Don haka muna kira ga ango da amarya, duk wanda kuka gani da aure, haƙuri ya kai. Sannan kuma akwai shaharul asal. Shaharul asal ɗin nan kwana 30 ne za a yi amarci a gama. To daga wannan wata ya ƙare fa, ango da amarya sai a yi ta haƙurin zamantakewa, sai a yi ta haƙurin zamantakewa. Abu na biyu wanda nake so in faɗa, duk wanda adda aure, namiji ko mace, to shi ne mai matsayi. Amma komai darajar ka a duniya, in ba ka da aure, to wulaƙantacce kake, almajiri kake, ɗan bawan Allah kake. Manzon Allah ya faɗa, shi ya ce: "Miskinun, miskinun, miskinun." Sahabbai suka ce: "Wane ne, manzon Allah?" Manzon Allah ya ce: "Mutunan da bai da mata." Suka ce: "Wa in kana ganiyan min almali ya Rasulullah, ko da yana da wadata?" Manzon Allah ya ce: "In yayi kowa wadata duniya, in dai bai da mata, talaka ne, almajiri ne, dan bawan Allah." Kamar manzon Allah ya ƙyale, sai ya ce: "Miskinatun, miskinatun, miskinatun," almajira, ya koya Allah, talaka. Sahabbai suka ce: "Kuma wace ce, manzon Allah?" Manzon Allah ya ce: "Matar da ba ta da miji." Suka ce: "Wa in kanat ganiyatan min almali ya Rasulullah, ko da tana da wadata?" Manzon Allah ya ce: "In ta yi kowa kuɗi duniya, to almajira ce, talaka ce, yan koyan Allah ce." A nan ko ga Hausa muna cewa wai girman ɗiya mace ɗakin mijinta. Duk abin da mace ke takama da shi, to in ba a ɗakin mijinta ba ne, ta ragu. Don haka masu aure a riƙe, waɗanda ba su yi ba a bi hanyoyi da matakai, Allah ya tabbatar a samu yadda ake so a yi. To sannan abu na ƙarshe, ya ku iyaye mata, babban abin da nake son yi taujihin ku zuwa gare shi, duk abubuwan da aka faɗa ɗin nan hadisan manzan Allah ne ake ja. To hatta akhirur ramaq, wato ƙarshen yawu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda zai haɗe, bai mance da mata ba, sai da ya tuno da su kuma ya yi magana kansu, sannan Allah ya karɓi rayuwar shi. Ya zo a cikin littafin Imamu Gazali na Mukashafatul Qulub, yake cewa: akhiru ma wasa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasu, kana yatakallamu biha hatta talajlaja lisanuhu wa khafiya kalamuhu. Ya ja'ala yaqul: as-salata, as-salata, wa ma malakat aymanukum, la tukallifuhum ma la yutiqun. Sai ya ce: Allah, Allah fi nisa, fa innahunna awanun fi aydikum, akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Magana ta ƙarshe da manzo Allah ya bayan sallah, bayan cewa a ji tsoron Allah a cikin abun da dama ta mallaka, sai ya cika da cewa kuma a tsorci Allah, a ji tsoron Allah a cikin zamantakewa da mata, domin mata matsayin ribatattu ne a hannuwanmu. Mun karɓo su da amanar Allah a wurin iyayensu, sannan an halatta muna su da kalmomin Allah, wato ayoyin Alƙur'ani: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi. Duk aya mai magana kan tsoron Allah ita ce limamai ka ja su daura aure. Da haka da ka ci amana abokiyar zama, waɗancan ayoyin ne ka warware. Sannan da zuwa cikin jawabin Dr. Samin ya ce manzan Allah ya ce ranar tashin kiyama shine alƙalin mata a gaban Allah. Aiko manzan Allah ya yi muku komai.
To babban abin da nake so ku kiyaye, wanda da shi zan cika, maza Allah shi ya ba ku mutunci, maza Allah shi ya ba ku girma, maza Allah shi ya darajanta ku. Ku tuna lokacin da da zarar an haife ku, daji za a yi da ku a je a turbuɗe. Wata tana jaririya, wata ta fara zama 'yan maduduwa, wata ma sai ta zama budurwa, kamar yadda ya faru ga wani ɗaya daga cikin magabata. Bayan ya musulunta ya ce ba abin da yake tunawa rai ne ya ɓaci har ya hawaye irin wata 'ya tashi da ta girma, ya yi ma mahaifiyarta wayo, ya ce zai kai ta ta ga dangi, ashe yana nufin ya je ya turbuɗe ta. Ta ce kakka halaka min ɗaya, ina buƙatar ɗaya ta in ba ka so. Ya ce a'a, ba abin da zai faru. Ya je da ita daji ya gina, yana ginan nan ƙasar da ke zuban mai ga kaya ne ita ke kakkaɓe mai wannan yarinyar. Ya ce duka tausayi bai kama ni ba, haka ne cuncumo yarinyar nan na sa ta cikin rami, tana baba ka ji tsoron Allah, gakka taɓar da kurin mahaifiyata a cikina da alƙawarin da ka ɗauka. Ya ce ban saurara ba sai da na rufe ta. Ya ce bayan na musulunta ba abin da nake tunawa raina ya ɓaci har ya hawaye irin wannan. To shi dama al-islamu ya jubbu ma qablahu, in dai ka riga ka musulunta duk taɓargazar da kayo baya to Allah ya yafe. To maza Allah shi ya ba ku yanci. Ko da ya zo Qurayshawa suna turbuɗe 'ya'yansu, wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Alqur'ani ya ce sa'a ma yahkumun. Haka ake ma ɗiya mata da ransu za a je a turbuɗe. Maza Allah da ya zo Allah ya bashi 'ya'ya ne guda bakwai: Sayyiduna Alqasim, Sayyiduna Ibrahim, Sayyiduna Abdullahi, Sayyida Zainab, Sayyida Ruqayya, Sayyida Ummu Kulsum, Sayyida Fatimatu Zahra. Maza Allah ya rungume abun shi ya tarbiyyance su. 'Ya'yan mata duka yayi musu aure. Zainab ta auri Amr ibn al-As, Sayyida Ummu Kulsum da Ruqayya sun aure Utuba da Utaiba ɗiyan Abu Lahab, auren zumunta ne. Da wata waƙi'a ta auku an karaba auren duka, Sayyiduna Usman ibn Affan sai ya zo ya aure su. Ita ko Sayyida Fatimatu Zahra kowa ya sani mijinta shine babu madinati ilmin rasul, shine Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, shine mijinta. To umfanin kawo wannan, maza Allah shi ya girmama ku, maza Allah shi ya kawo muku yanci. In an ka taru duk maza, in mata suka zo zaka ji ana da Allah ku dan ba su hanya, ku ba su hanya. Waye ba ku wannan girma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe bai kyautu ba a ce maza Allah ya ce ku yi kaza, maza Allah ya ce ku bar kaza, maza Allah ya ce ku kiyaye kaza, a samu ɗayan ku ta yi ƙememe ga wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kun gode ma wannan girmamawa da ya muku. Dan haka duk abin da aka faɗa nan zance ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Allah ya magana ga manzon Allah ake jin ta, shine tarjuma ɗin Ubangiji. In Allah ya magana ga manzon Allah za a ji. To da ayoyin Alƙur'anin da hadisai duka bakin manzon Allah aka ji. To ya kamata iyayenmu mata duk abin da aka faɗa na haƙuri da biyayya da kuma ƙoƙarin kyautata wa miji, to a kiyaye, dan faɗa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan aure, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi, Allah ya ba da zuriya ɗayyiba irin wanda Annabi zai alfahari da ita. Sannan muna addu'a duk wanda ya zo wannan guri Allah mai da shi gida lafiya. Waɗanda adda aure Allah ya ba su ikon riƙewa da abubuwan da za su ci gaba da kyautata ma iyalansu. Waɗanda ba su da, Allah ya ba su waɗanda suna son su, su ma suna son su, a yi auren da Annabi zai yi alfahari da shi. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci. Zaɓe mai zuwa 'yan kwanuka ba da daɗewa ba, Allah ya zaɓa mana shugabanni na kirki masu tausanmu, masu son ƙasanmu da al'ummar ƙasar baki ɗaya. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga wanda ya fi gaban madadi, wanda kake cewa zuwan mu kaushi ne sanadi, sha matsayai da yawa.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kore shedan a cikin wannan aure. Na iske malamai sun yi jawabai da yawa, har ba ni son in maimaita don ina ganin komai an faɗa. Ina jin tsoron in ƙara faɗi kuma in ƙara mai nanatawa, sai dai in ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alkhairi. In kirawo ko jawo hankalin daɗan ango zan fara kira koko amarya? Bari in fara da ango, na su ne Allah ta'ala ya fara magana ko? Ya ce, Arrijalu qawwamuna 'alan nisa.
Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan ya ce fasalihatu. Ɗan ɗanmu kuma ango, za mu sanar da kai ko mu tunatar da kai abin da ka riga ka sani, don mun san kana da tarbiyyar da ya kamata ka sani. Shine cewa ga wani nauyi nan ya hau kanka, ga wata gafara nan Allah yana yi a gare ka. Nauyi an aza maka iyali a halin yanzu, kana da iyali naka na kanka, wa'anda kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka a kansu. Gafara shine cewa kuma wanda ya aure rabin addininsa ya cika. Saboda haka ga nauyi kuma ga rahama. Saboda haka ka tafi da ɗaukar nauyin kuma ka yi fatan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Dan wani abu na yawan faruwa a wurin aure. Ina ganin kafin a yi auren za a ga cewa masoya su ne masoya na haƙiƙa. Kullum yana nan, da za ka diba wayar shi, ita ce ta farkon kira watakila da sahe, kuma da za a diba da dare ita ce ta ƙarshen kira. Ita ma haka nan. Saboda haka soyayya ce ake ta yi. Amma a lokacin da kuma aka yi aure, sai ka diba ka gani, sai ka ga cewa to wai ina soyayyar nan take? So da yawa malmakin da akwai nisa, yanzu an zama kusa, soyayyar ta ƙaru, sai ka ga cewa wasu abubuwa na ɗan shiga, soyayyar tana nisa. A'a, su almajirai kan ta zamanto haka. Kana son ta, idan kuka zo sai ka ga ka fara, in kamar yadda Malam Samrawi ya ambata, ko wani malami ne, tsawon wata guda kuma sai ka ji kana ɗan cin wani abu, sai ta fara yi maka laihin da baka iya haƙuri, ko kuma a fara yi mata laihin da ba ta iya haƙuri. To ballantana a kai shekara, ballantana an yi ciki, ballantana an haihu, sai ka ga abin faɗi yake ƙarawa. Tun kana baya Allah can, in ta kira ka sai ka ɗauka, har ta kai kai matar can, in ta kira ka ma sai ka kasa ɗauka. Haka kai ka cewa wai ta dame ka. Ina ta dame ka? Lokacin ya kamata ta zamanto masoyiyarka ta haƙiƙa. Ke ma amarya, al'amarin haka yake, ba wuce ku yayi ba mata. Allah subhanahu wata'ala ya aza maki yin biyayya akan doka ta Allah, abinda Allah ta'ala ya umurce ki, ya yi umurni ki yi biyayya ga mijinki, to wajibi ne kasance kin yi wannan biyayya din. Ai ke ma abin tambaya ce ko kiwo ce, kiwo ne kike yi, kuma Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ki akan kiwon da ya kasance kina yi. Allah subhanahu wata'ala ya baki halin ansa wannan kiwo din. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kamar yadda sauran malamai suka roƙa, Allah ya sa albarka a cikin auren ku. Kuma kun ga gidanku, kun taso kuma kun iska gidanku ga yadda yake, ba uwaye ba har kakanni. Saboda haka kar ku yadda ku ɓata tsarin gidan nan, musamman da rashin haƙuri. Ku kasance masu haƙuri, a ce lalle wannan zuriyar gidan Sheikh Balarabe ce, wanda za a iya ba da misali, a yi kwaɗayi gare ku, a yi kwaɗayi ga zuriyarku. Kar a kai ga waɗin cewa a'a, ai wannan kamar ba su ba, kamar ba gidan nan suka fito ba, wa zai yi, me za a yi da 'ya'yansu, ko kuma ɓata tsari. Kuma abin tambaya ne a gare ku. Muna kuma ƙara muku addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka a gare ku, ya riƙe maku imanin ku. Sauran mata, wannan ina cewa ga amarya da ango, kuma abin ba haka ba, bai wuce ku ba. Kuma muna ƙara cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku albarka. Dan abin da yawanci ake ta kallo ga mata, akwai soyayya. Kullum ana son juna, wani lokaci Ba ka ma iya gane matarka na son ka, wai sai ka yi shirin yi mata kishiya ko ka yi kishiya. To ran nan ake gane ta ƙwarai, ran nan ake gane soyayya. A ce an yi maki kishiya, wata wallahi ta yi son ta mutu da a ce a yi mata kishiya. Wata ta fi son kishiyar waje da kishiyar cikin gida. Ina ganin an gane ko? To don me? Duk yan uwa muke, kuma abin da kike so ya kamata ki yi wa 'yar uwanki wannan fatan. Abu ne wanda ya kasance bayyananne. Wallahi kun yi mu yawa mata, kun yi mu yawa. Kuma akwai hikimar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya ce mu aura kuma mu ƙara aure, kuma mu ƙara aure, kuma mu ƙara aure. Ku ko ku yi haƙuri. Allah ne ya yi mana sauƙi mu al'umma Manzo sallallahu alaihi wasallama. Ku ƙara gode wa Allah, kai ku ce alhamdulillah. Manzo sallallahu alaihi wasallama matar shi nawa? Ko da ya rasu mata nawa ya rasu da su? Tara. To mu ba da an ɗauke mana wannan ba, kuma sai mun yi tara. To sai aka ɗan sassauta muna, aka ce a yi huɗu. To da Allah ba gode ba Allah ba. Sa'annan wani abu da ya kamata ku sani, ku sani kuma haka yake, yadda duk kike jin ba ki son kishiya, shi namiji haka yake so ya ƙara aure. Duk yadda kike jin cewa ba ki son kishiya, to shi namiji shi ko haka yake so ya ƙara aure. To waye zai rinjaya? Ƙawwamuna, ƙawwamuna su ne za su ne ke da ƙarfin. Kuma in kika fita, iyaka ki ce ta hita, ko Allah kake yadda wayo ne za a yi maki. Ki tashi ka fita, sai su zo su samu damar zama na dindindin, sai sun ƙara amarcin ki, sai sun ƙara amarcin su. Dan abin da aka kawo an shanye, dan man shanun da aka kawo an shanye, manja an shanye, ba ki nan ba sha da ke ba. Kuma a je a baka ki haƙuri kuma ki dawo. Ashe dai gas, ashe ba ƙware ki ba. So don Allah ka ku yadda a muku wannan ƙwaruwa ne. Ku diba yadda mata Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi haƙuri. Ku diba Aisha radiyallahu anha. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ga Zainab bin Jahash na. Aisha mi tace? Ta ce ta zo a zauna a gwada a gani. A zo, ta zo. Ba soyayya ba ce, in ga wanda ya hini son Annabi. To ke ma haka ya kamata, in aka ce za a yi kishiya, to ta zo ki nuna mata ke ko kin ma riga ta, kin fi son mijin bisa gare ta, amma ba ta hanyar faɗa ba. Maza ku yi ƙoƙari ku ƙara, don Allah mu rage yawan mata. Gasu nan suna da yawa. Allah Ta'ala ya sa alkhairi, Allah ya sa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Samu waton Malam Adam, kamar an wanke ni kace, kamar an wanke karas, to kar ki yi wasa. Kai ma ka samu fiye da wanda ma ita an wanke karas din. Me yafi wai an wanke karas? Me yafi? Sai ya ba mu ko? To tumatur. To ka samu wata 'yar tumatur da za ka kula da ita, kuma baiwar Allah ce aka kawo ma, amanar Allah ce aka kawo ma, don haka wajibi ne ka kula da ita. Domin ita amarya ba ta san ɗabi'unka ba, ba ta san halayenka ba, ba ta san rayuwar wani gida ba. Tun da ta tashi rayuwar gidansu ta sani. Alhamdulillah, yau an tallabo ta daga Sakkwato, an kawo ta, za a kai ta gidanka. So don haka malama amarya, ya kamata ki yi biyayya ga miji. Idan kin yi biyayya, so za ki mallaki komi, kuma auren insha Allah zai yi albarka. Don haka Malam Adamu, koyo shi ka dinga tuna cewa ta sadaukar da soyayyarta, ta sadaukar da komi, ta aje kowa, ta aje komi, ta kama ka. Ta kai lokacin da uwayenta yanzu ba abun da suke muradi kamar ta, amma sun ɗauko ta sun kawo ma ita. Don haka ka riƙe amana, ka kiyaye, musamman yadda an kai auren da alaƙar da akwai ta kafin a yi auren. To ka mutunta wannan alaƙa, ka mutunta wannan alaƙa ta su Alhaji Jamilu da Dr. Nura. So don haka ga kambe na an baka, 'yan ƙaramar yarinya ce, sai ka yi mu'amala da ita irin ta 'yan ƙaramar yarinya. So ina fata alkhairi.
Hakuri a cikin Allah 'yan zawiya, Maulana Shehu Balarabe, Allah na san ka na zama.
Allah ya tattara jarumai cikin zawiya da muƙaddamai, sannan ga manyan malamai masu fassara ƙur'ani su mai yanda kowa ya ji zai gane mai ake nufi, haƙiƙa sun iya. Maulana Shehu Balarabe, Allah na san ka na zawo. Ya Allah sarki Rabbana, ɗaukaka mu a tutar shehana, ya zamo ko yaushe ko ina muka je hasken shi ya bayyana, kuma ranar ƙarshe Rabbana ka tashe mu a tutar zawiya. Maulana Balarabe, Allah na san ka na zawiya. Mun gode wanda ya kaddara muka gamma a wannan habara, Allahu ka ƙara yawan karama a cikin wannan habara. Allah yardar ka muke bara, ka daɗa ta ga shehin zawiya Maulana Shehu Balarabe, Allah na san ka. Kuma Shehu Balarabe ya faɗa ba ya san zama da mai faɗa, in ya gane faɗa kake biɗa zai kore ka ya ce har haɗa, duk yana ka yana ka ka gargaɗa ka wuce ba a faɗa zawiya. Maulana Shehu Balarabe, Allah na san ka na zawiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Al'azali shi ne abadi, dole a duka mai yabansa ne aikin da na sa a ƙirjina. Wata hanya ce na ganta mai tsabta ta gari, mai kyan takawa cikinta ba a yin garari. Gashi tana kaiwa ga Mustapha Hassan Basari, a sanya Abul Abbas da Jiyali har Barhama Shehu Maulana. Kara mun daɗa na can bulo ban geji ba, Baba Sharu Sani halinka ne ba rowa ba, kai na gani ƙofar da har a yau ba a kulle ba, gana a ƙara mun sannu da aikin bayarwa,